Kalamaina. Eh, a kwana tashi ina girma, ina iya sarrafa yarena. Sanda nake iya sarrafa yarena ake iya gane zance na. Daga nan ne ni ma in na fito nake iya gane sa'annina. Wasu ma a sa'annina sannan nake iya ware abokaina. Ina iya gane me zan so da abin da nake ƙi a ƙalbina. Eh, daga nan kuma in dai ka san ni kana iya gane ɗabi'una. A farantan ko a bakanta min kana iya gane alamuna. Eh, ƙwaƙwalwa ta ma a buɗe take, ina iya gane karatuna. Ko me aka koyan zan gane, na haɗa har ma da dabaruna. A sanda ake yi mun komai ina iya danna buƙatuna. Amma da na san hanyar nema burika suka ɓangare ƙirjina. Abun duniya ya sha mun kai yana iya canza tunanina. Kowace sana'a zan iya yi, bana son ɓata daƙiƙuna. Ko ba mutuwa da akwai tsufa yana iya canza kamannina. Sai na zaɓi ku nema ne aure domin in tara iyalaina. Ina ta kula da iyalaina, na haɗa har ma da iyayena. Eh, a hakan samuna ya wuce da da yawa, na cimma mafarkaina. Wani lokaci ya riske ni bana iya taka ƙafafuna. Sannan kuma ko me zan kalla sai dai in ɗora tabarauna. A lokacin ƙarfin ya ƙare sai na zaɓi na zub da makamaina. Ko me zan yi ‘ya'yana ke mun suke iya duba muradaina. Tunda yanzu tsufa ya cin mun su ne suka zama madafaina. Da fatan mai saurare na yana iya gane jawabaina. Mai hankali shi zai gane akan me na yi kwatance na.